اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwata da ku a wannan masallaci mai tarin albarka mai suna Mu'az bin Jabal, wanda yake nan Fadaman Mada. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Shawwal yana da kwanaki 10, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1446, 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa, kamar da muka sani, wannan darasi na goron sallah ne. Darasi na goron sallah kuma sai na sa mata suna a matsayin tsarin rayuwarki bayan Ramadan. Tsarin rayuwarki bayan Ramadan. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah subhanahu wata'ala kasancewa kafin Ramadan muna nan, cikin Ramadan muna nan, ga yau da ikon Allah da rahamarsa ƙudurarsa kwanaki 10 da Shawwal kuma ga mu a nan. Ba mu sani ba ko yau za mu tafi, ko an jima, ko gobe, Allah kaɗai shi ya sani. Abinda muke roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ayyukan da muka yi a cikin Ramadan, Allah Ubangiji ya karɓa. Abinda muka yi daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Abinda kuma muke ƙoƙarin fuskanta a nan gaba a cikin wannan watanni da abinda za mu fuskanta a nan gaba, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairan, sharrin da yake ciki Allah Ubangiji ya kawar mana. A matsayin mu na mata, abin da ya kamata mu duba na farko shine mu duba irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Ni'ima na kima, ni'ima na daraja, ni'ima na martaba. Mu sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu." Allah ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane, in ji Allah subhanahu wataala, mu muka halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, don ku fahimci juna. Sai Allah bai ce wanda ya fi su ne maza ba, bai ce Larabawa ba, bai ce Fulani ba. Ya Allah subhanahu wataala sai ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Duk abin da zaki, abin da zai baki kima da daraja da martaba shine yadda zaki ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma sai kin gyara kalmar shahadar ki da kyau, kin tabbatar da sharaɗan kalmar la ilaha illallah, kin tabbata musulma na ƙwarai, zuciyarki ya zama fes. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, "Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah madaukakin sarki baya duban jikunkunan ku, baya duban kyawun mu, abinda Allah yake dubawa zukatan mu da ayyukan mu Allah yake dubawa. Wannan zuciya da muke da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan tsokan nan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau. Idan tsokan nan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ita ce zuciya. Idan kin ga Allah ya taimake ki, kina ayyuka na gari, kina ayyuka masu kyau, kina iya danna zuciyanki, to wallahi ki gode wa Allah. Kin tabbatar da cewa zuciyanki mai kyau ne yake rinjaye a kanki, sai ki gode wa Allah da wannan yanayi na zuciyanki mai kyau wanda yake rinjaye a kanki. Idan kika gani ba kya iya danna zuciyanki, komai kina iya yi, duk abin da ya zo gefenki za ki iya hawa, to tabbas kin sa akwai matsala. Kafin Ramadan mun sani cewa da yawa daga cikin mata, da yawa daga cikin mata, wasu a bayan gari, suna bayan gari, haka ne, suna bayan gari, wasu suna hotel.
Haka ne, wata barauniya ce, wata ta dunguma banda sata ba abin da take yi, wata kuma zinace zinace take yi a ko'ina, wata da gidan iyayenta ma take yi, wata ba ta mutunta iyayenta, ba ta kimanta su, wata suturarta ne akwai matsala, wata mijinta ne wulakantacce, wata kuma 'ya'yanta ne a wulakance, wata makotanta ne suke kuka da ita, wata a makaranta ne ko wurin aiki ko kasuwanci ake kuka da ita. Haka dai grade by grade. Wata zaki same ta uwa ce amma kuma mai shaye-shaye, tana shaye-shaye, ki ganta da shaye-shaye, atrocities iri-iri. Wata zaki zauna ki duba ta, zaki ga sallah ne ba ta yi kwata-kwata a rayuwarta, ba za ta natsu ta yi sallah ba, kuma tana zaune a cikin mutane. Wata za ta zauna daga safe har dare ban da gulman mutane da maganar mutane ba abin da take yi. Wata kuma yawo ne, ta fita lungu-lungu, sako-sako, kwararo kwararo tana shiga. Daga an ce mata ta je gidan mutum ɗaya, to sai ta fi 10. Na san cikin wannan abin da na jera, idan ba yin wani, kina yin wani. Wata za ki samu girki ne ba za ta yi wa mijinta ba, in ya faɗa ɗaya ta faɗa 10, ta faɗa 10. Wata iyayensa take wulakantawa, ta zage su, ta yi waye. Cikin ikon Allah da rahama ƙudurarsa, sai Allah ya mana ni'imomi iri-iri. Anguwa yanzu ga wannan makin da muke magana, mutane da suke ji na sun fi a ƙirga a wannan unguwan. Haka ne, cikin ikon Allah, ko baki zo masallacin nan ba, a makota za ki ji ana wa'azi, kina falon kin ji. Ɗaya kenan, wannan da makota kenan. Abu na biyu shine kina cikin gidanki, idan Allah ya hore ɗan talabijin ɗin nan ɗan kankani, za ki ga gidan talabijin iri-iri, za ki ga Sunna, za ki ga Wisal, za ki ga Peace TV, za ki ga Africa TV, suna nan daban-daban, za ki kalla. Kuma addinin ki ake karantarwa, jawo ki ake yi ki kusanci Ubangiji, tuna miki da kwanciyar kabari ake yi, tuna miki da ranar sakamako ake yi, tuna miki da cewa yau fa ke ce, gobe ba ke ce ba. Ana ta tuna miki, ana gaya miki rayuwar nan ba wasa muka zo ba, rayuwa ne mun zo ne domin yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Ana ta tunatar da ke, malamai ba su huta ba, ana ta tunatar da ke. Ana zaune a cikin yanayin nan, aka zo aka gaya miki ga Ramadan, ga mahimmancin Ramadan, ga irin ayyukan da ake a Ramadan. A cikin Ramadana, Ramadana wata ne tilo wanda shi kadai ne babu irinsa, wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a ciki, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Kur'anin nan ma shugaban mala'iku, ya shugaban mala'iku zuwa shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wata mai daraja mai kima, a dare mai daraja. Wannan ana gaya miki wata ne wanda dole sai kin yi ɗamara wajen bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata idan kika duba, kika je kika yi analysis a hotels, za ki samu wallahi karuwai in kika interview da su, za su gaya miki a Ramadan ba sa samun kasuwa. A Ramadan ba sa samun kasuwa, saboda wata ne mai sanya nutsuwa a cikin ɗan adam. Sai ki ga kina tunani a ce yau a Ramadana a ganki lalatacciya ga yadda kike yi, sai ki ga an natsu. Ɗaya kenan. Ba ɗan sara suka, ɗan sara suka in ba percentage za ki ga percentage ɗin sara suka ya ragu. Idan da muna da 100 ne, 100, za ki ga ya koma 10 ko ya koma 9 ko ya sauka ma ya koma 5. Duk sauran 95 ɗin za ki samu an daina sara suka. Haka ne, sace-sace ya ragu. 'Yan kasuwa a cikin watan Ramadana sai ki ga suna kasuwa su ma awo suna so su kyautata. Ke da ba kya sadaka, sai ki ga a Ramadan kin ɗan ɗauko kuɗin ki na asusu, kin fara mene, ɗan puff, ɗan ruwan sanyi, ɗan zoɓo, ɗan waye. Maƙotanki da suke ganin baki da kirki a wannan lokacin, sai ki gana cewa kai, matan nan ta canza, kaza kaza, kaman ba ita ba. Yan marayu anguwa ana neman sadaka a masallaci, kina sa sisi, ki sa taro, ki sa kwabo, ana ta fama. Kin canza suturar da kike sawa, da kina fita bazar bazar, a'a, sai aka ganki ke ma da hijabi, kina ƙoƙarin kamantawa, ki sa kaya masu mutunci, masu kima, masu daraja, kina ƙoƙarin kamantawa. A ana nan, da kin saba mijinki kina gaya masa maganganu marasa daɗi, maganganu marasa amfani, sai kika ga watan neman aljanna ya zo, ke ma sai kika yi ɗamara aka daina wanda shi. Su mazajen masu yawo da ba sa son su zo gidansu, sai aka ga mazaje su ma sun canza a wannan watan, suna zuwa gida su yi buɗe baki da iyalinsu, su yi su zauna su yi mu'amala na gaske da iyalinsu. Sai ki ga kowa na kyautata kowa, yana kyautata kowa. Ke ki ga yara da ba sa zuwa masallaci, mazan nan an ɗebe su an kai su masallaci, an zo duk abubuwa ya canza. Sai ka ga abubuwa ya canza nan da nan. Ana kiran sallah, ki ga masallaci ya cika, maza sun shiga sahun mata, ka zo ka ga sahun mata, abin gwanin sha'awa.
Wayannan duk abu mun yi su a Ramadana.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.